UG Channel TV, tashar al'umma. Al'umma. Al'umma.
Sayin zamani Mahadi, yaushe saukar ku alamamma?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da Maryam Yushau Abubakar a tashar UG Channel TV.
UG Channel TV, ta ku ce, tamu ce.
A yau muna ɗauke da magana akan shugabannin mata, ko kuma mu ce cikakkun mata.
Yaushe zangan ku tare?
Ya zo a cikin Usdul Gaba, juz'i na 5, shafi na 537, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Khairu nisa'il alamina Maryam binti Imran, Asiyatu binti Muzahim, Khadijatu binti Khuwailid da kuma Fadimatu binti Muhammad." Sannan a cikin Zuka'ir ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shugabannin mata guda huɗu ne: Maryam binti Imran, Khadijatu binti Khuwailid, Fadimatu binti Muhammad da kuma Asiyatu binti Muzahim. Ibn Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi zane guda huɗu. Sai yake cewa sahabbansa, "Shin kun san wannan menene?" Sai suka ce Allah da manzonsa kaɗai suka sani. Sai ya ce, mafifitan matan aljanna guda huɗu ne: Maryam binti Imran, Asiyatu binti Muzahim da Khadijatu binti Khuwailid da kuma Fadimatu binti Muhammad. Idan muka ɗauka ta farko, wato Sayyida Maryam, muka fara magana a kanta.
Sai da Maryam.
Nake nufi yanzu kanta zan kawo tarihi.
Ita tun farko mahaifiyarta ta yi wa Allah alƙawari ne cewa idan Allah ya bata ɗa, za ta kai shi masallaci ya hidiman Allah. To sai kuma Allah ya bata ƴa mace. To duk da hakan ta cika ma Allah alƙawari, ta kai ta kuma ta yi hidima iya bakin ƙoƙari, har ta samu cewa ita ce shugabar mata a zamaninta. Kamar yadda ya zo a cikin Ali Imran aya ta 44. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin." Cewa ya Maryam, haƙiƙa Allah ya ɗaga ki kuma ya tsarkake ki kuma ya ɗaga ki akan matan talikai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba ta ɗa wanda yake ruhin Allah, annabi mursali kuma ulul azmi. To sai yanayin duk da jajircewar da ta a lokacin nan, duk da cewa maza aka sani da zaman masallaci, to amma ita kuma ta yi aiki tuƙuru, har Allah subhanahu wata'ala again dai a cikin Alƙur'ani ya kira ta da Siddiƙa, wato mai tsarki. Sannan idan muka dawo akan ta biyu, wato Sayyida Asiya, duk da kasancewarta ta zauna a gidan wanda yake babban maƙiyi ga Ubangiji, wato Fir'auna, amma duk da haka ta jajirce, ta yi hidima sosai. Hakan bai sa zuciyarta ta yi rauni ba, ta bar addini, har ita ma Allah ya ɗaukaka ta, ya ba ta cewa ita ce shugabar matan zamaninta. Sannan har Allah subhanahu wata'ala yake gwada wa muminai misali da ita a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Tahrim aya ta 11, yake cewa: "Wadaraballahu masalan lillazina amanu imra'atu fir'aun iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin." Idan muka gangaro zuwa kan Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, ita ce wadda ta ba ma manzo komai da komai nata a lokacin da kowa yake ƙyaman shi. Ita ce wanda ya zo a cikin ruwaya ta ba mu manzo gida, ta gina masa, ta ce wanda babu irinsa a cikin Makka, ta gina masa, ta ce ya zauna. Idan kuma yana ganin ma akwai wadda ta cancanta da ta zauna a cikin gidan ba ita ba, to ya kawo ta. Kuma ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu wata dukiya da ta amfane ni fiye da dukiyar Maulati Sayyida Khadija, domin ita ta bashi ne gaba ɗaya ya juya ta yayi yadda ya ga dama da ita. Sannan ita ce wadda a zamanin jahiliya ta kame kanta duk daga wasu al'adu na jahiliya, wanda har mujtamanta, wato gungun al'ummar da take rayuwa a cikin su, suka kira ta da ɗahira. Sannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce shugabar matan duniya da lahira baki ɗaya. Kun ga duk waɗanda na faɗa, su Sayyida Khadija a baya ina cewa shugabannin matan zamanin su, sai Sayyida Maryam. To ita ta kasance gaba ɗaya ita ce shugabar matan duniya da lahira baki ɗaya. Ita ce wadda mahaifinta manzon Allah, mahaifinta ma'asumi, mijinta ma'asumi, ita ma'asumiya, sannan take da 'ya'ya ma'asumai. Sannan Sayyida Zahra ta kasance mai tsananin ibada ce.
Wadda ya zo a hadisi cewa idan tana yin ibada, zaka ji tana ta roƙa ma maƙotanta, al'umma Annabi, arzikin duniya da lahira.
Ya kubra. Ya cewa shekarar da ki.